Labarun duniya.
Jagoran juya halin musuluncin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi tsokaci kan harin ramuwar gayyar Isra'ila. Hasashe kan zaɓen Japan na nuni da cewa jam'iyya mai mulki ta gaza samun rinjaye a majalisa. Rasha ta yi iƙirarin ƙwace wani ƙauye a yankin Donetsk na ƙasar Ukraine. Sa'o'i kaɗan bayan ya yi tsokaci a wannan Lahadi inda ya ce bai kamata ba a ƙara ko a rage akan kuskuren da Iran ta yi ba. Jagoran addinin ya kuma ce Isra'ila ta yi mummunan zaɓi da ta kai wannan hari wanda ya bayyana a matsayin wato wanda ta bayyana a matsayin ramawa kura aniyarta bayan harin da Iran ta kai mata a ranar 1 ga wannan wata na Oktoba. Kafafen sadarwar Iran dai sun ce harin na jiya Asabar bai yi wani tasiri ba. Sai dai amma sojojin Isra'ila sun ce sun yi nasarar lalata wa Tehran na'urori da dama na daƙile hare-hare tare kuma da kisan wasu kwamandoji guda huɗu. Jim kaɗan bayan harin, Iran ta ranana ta cewa tana da haƙƙin kare kanta daga makiya, yayin da Isra'ila ta yi barazanar wato ta yi barazana ga fadar mulki ta Tehran na za ta yi nadama idan har ta yi kuskuren mayar mata da martani. Wani hasashe da gidan talabijin ɗin gwamnatin Japan ya fitar na nuni da cewa jam'iyya mai mulki ta Firaminista Shigeru Ishiba wato taɓarar da rinjaye a majalisar dokokin ƙasar a zaɓen 'yan majalisu da aka gudanar a wannan Lahadi. Idan ta tabbata, wannan shine karan farko tun shekarar 2009 da jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta L, wato PLD da ta daɗe tana jan zaranta a fagen siyasar Japan ke rasa rinjaye a majalisa. Sai dai har kawo wannan lokaci hasashen da aka bayar a bisa la'akari da sakamakon da ya fito daga akwatunan zaɓe bai kai ga haƙiƙance cewa ko ƙawancen PLD da abokiyar tafiyarta Komeito ya samu gagarumin rinjaye da zai ba shi damar kafa gwamnati ba. Hasashen dai ya yi nuni da cewa ƙawancen jam'iyyun na iya lashe kujeru 174 zuwa 254 daga cikin kujeru 465 na majalisar, da ake buƙatar adadin kujeru 233 domin samun rinjaye. A nan kuma jam'iyya mai mulki ta lashe zaɓen 'yan majalisa na Georgia. Amma 'yan adawa masu samun goyon bayan ƙasashen yammacin duniya sun ce zaɓen na cike da kurakurai, yayin da masu sa ido na ƙasa da ƙasa suka yi tir da koma bayan dimokuraɗiyya a ƙasar ta Georgia. 'Yan adawar dai na da'awar cewa wannan nasara da jam'iyya mai mulki ta samu za ta kawo ƙarshen mafarkin Georgia na shiga ƙungiyar tarayyar Turai, sannan kuma hakan zai ƙara kusantar da ƙasar da Rasha. Jam'iyyar mai mulki dai ta samu kashi 54.8 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa a jiya Asabar, yayin da ƙawancen 'yan adawa mai fafutukar shiga tarayyar Turai ya samu kashi 37.53 cikin ɗari, kamar yadda kashi 99 na sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe ta ƙasar mai zaman kanta ta bayyana ya nunar. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin Taiwan sun ba da rahoton cewa China ta tura jiragen yaƙi da jirage marasa matuƙa aƙalla guda 20 suna wani sintiri wato na shirin yaƙi a kewayen tsibirin a safiyar wannan Lahadi. Wannan sintiri da ke zama na uku da sojojin China ke yi a kewayen Taiwan a cikin wannan wata na Oktoba na zuwa ne bayan kammala cinikin makamai masu linzami mi tsakanin tsibirin da Amurka, wanda a cikin wata sanarwa fadar mulki ta Beijing ta yi Allah wadde. China dai ta ce wato matakin na Amurka na sayarwa Taiwan makamai ba zai iya wato zai iya shafar hulɗar Beijing da Washington kai tsaye, tare kuma da rura wutar rikici da ake yi a yankinta. China dai ta bayyana Taiwan a matsayin wani yankinta da take son dawo da shi, sannan kuma tana adawa ƙarara da goyon bayan da Amurka ke baiwa tsibirin, tana mai zargin Washington da yi mata katsalandan a cikin harkokinta. Ma'aikatar tsaron Rasha ta yi ikirarin cewa sojojinta sun ƙwace wani ƙauye da ke gabashin Ukraine a kusa da birnin Kurakhove mai masana'antu, tana mai cewa a yanzu haka dakarunta na dab da shiga ƙauyen.
A cikin wata sanarwa, ma'aikatar tsaro ta Rasha ta ce sojojinta na dab da mamaye birnin bayan share makonni ana gumurzu, lamarin da ya tilastawa jama'a tserewa. Har ila yau sanarwar ta ce Rasha ta yi nasarar kakaɓo jiragen yaƙin Ukraine marasa matuƙa guda 51 a cikin daren jiya wayewar yau Lahadi, galibi a yankin Tambov da ke a tazarar kilomita 400 daga iyakarta da Ukraine. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke neman izinin ƙasashen yamma don fara kaiwa Rasha hari da makamai masu linzami da suka bata. Lamarin da ya kai shugaba Putin ga yi musu kwakwaran kashedi, yana mai cewa idan har suka amince to tamkar NATO ta shiga yaƙin ne gadan-gadan. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW Afirka a mako.
Za mu fara tilawar wasu daga cikin labaran da suka ɗauki hankali a nahiyar Afirka ne da labarin alhini da ya fito daga jamhuriyar Nijar. Wato dangane da rasuwar tsohon firaministan ƙasar kuma tsohon shugaban majalisar dokoki wanda ke jigo ne a siyasar jamhuriyar ta Nijar, Hama Amadu. Hama Amadu ya bar duniya yana da shekaru 74. Kamar yadda wakilinmu a Yamai Salisu Bukari ya aiko mana da ƙarin bayani.
Da safiyar wannan rana ta Alhamis ce dai al'ummar jamhuriyar Nijar ta waye gari da labari mai cike da alhini na rasuwar Hama Amadu, tsohon firaminista kuma tsohon shugaban majalisar dokoki a jamhuriyar ta Nijar, sannan ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar ƙasar. A baya dai marigayi Hama Amadu ya riƙi mukami daban-daban, kama daga na shugaban gunduma da ake kira su prefe na wancan lokaci, sannan ya riƙe muƙamin daraktan fadar shugaban ƙasa na marigayi shugaban ƙasa Seyni Kountché, ya riƙe muƙamin darakta janar na gidan rediyo da talabijin na ƙasa na ORTN, ya zama minista kafin daga bisani a naɗa shi firaminista a shekara ta 1995 lokacin mulkin marigayi Tandja Mamadou, inda ya shafe tsawon shekaru 7 kan wannan mukami. A kokowa ta siyasa marigayi Hama Amadu ya taka rawar gani sosai tun daga lokacin muhawara ta ƙasa. Sannan ya riƙi matsayi na ɗan majalisar dokoki sau da dama kafin ya zamana shugaban majalisar dokoki a shekara ta 2013, bayan da ya dafa wa Muhammadu Isu ya samu mulki a shekara ta 2011 kafin daga bisani su raba kaya. Inda a shekara ta 2016 daga gidan kaso Hama Amadu ya takarar neman shugabancin ƙasar ta Nijar tare da shugaban ƙasa na wancan lokaci Issoufou Mahamadou, inda aka tilasta masa barin ƙasar ya gudun hijira zuwa ƙasar Faransa. Wanda sai bayan juyin mulkin da aka yi na ran 26 ga watan Yulin bara, marigayi Hama Amadu ya samu sukuni na shiga cikin ƙasar ta Nijar ba tare da wata matsala ba. Makusantan marigayi Hama Amadu sun ce har Allah ya karɓi rayuwarsa a kulle yaumin sai ya je ya motsa jikinsa, kuma direbansa Habibu Midu ya ce wannan abu ne na ƙarshe da yake tunawa da marigayin.
Abun da zan iya tunawa na ƙarshe dai shine sport dai da muke taya kullum, wannan shine marke na ƙwarai. Ƙarshe na da shi dai mun komo an kawo shi gida lahiyar shi lau. To daga baya dai ne ya ji dan zazzaɓi, abu dai kamar da wasa, in dai lokaci ya yi bayan da aka iya. Sai dai mu ce Allah ya ba mu haƙuri, ya ba 'yan ƙasar Nijar haƙuri tunda an yi babban rashi.
Mamman Saminu Abdu ya ce tare suke tattaki na motsa jiki da marigayi Hama Amadu.
Dan da farman kullum in ya zo na sai ya tur 13. Tahiya ce kawai ke kuma lahiyar shi lau. Yana gewa haka yana motsa jiki gewa 13 yake daga ra'atan zuwa ran Juma'a. Ladda ba mu gamba da shi wannan Juma'a ce kawai da ta wuce, shi kadai ne ba mu gamba da shi.
Abdul Rafa shine jami'in kula da hulɗa da jama'a na marigayi Hama Amadu.
Ko da ga min sai ɗana ce mini in zamna, ya ja ni ya zana musu kujera na sallama kuma na mishi fatiya, Allah shi kanshi, Allah sa can ya huta, tunda shi ɗaya saura, tunda mutuwa ce kuma tana kan kowa, kuma dole sai haƙuri, haka Allah ya so kuma dole ne sai haƙuri.
Daga cikin 'yan siyasa kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, na ji ta bakin Sumail Ahmadu wanda ya ce rasuwar Hama Amadu ba ƙaramin rashi Nijar da 'yan Nijar suka yi ba.
Rasa mutum irin Hamma a bisa dandali na siyasa na ƙasar nan a gaskiya wani rami ne wanda cika shi ba ƙaramin aiki ba ne. Hamma ya taka rawar gani bisa hili na siyasa kuma ta kowane fanni. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sa ya huta kuma Allah ba 'yan uwa haƙuri, amma ba ƙaramin rashi ba ne ƙasa ta yi.
A gobe Juma'a ne dai za a jana'izar marigayi Hama Amadu, inda bayan an ɗauki gawarsa daga ɗakin aje gawawwaki za a kai ta fadar shugaban ƙasa domin karramawa, kafin daga bisani a fice ya zuwa garinsa na haifuwa na Yuri da ke a nisan kilomita kimanin 40 da birnin Yamai a cikin jihar Tilaberi. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya kuwa, wani gagarumin koma baya ne aka samu a ɓangaren mulki a ƙasar, inda cibiyar Mo Ibrahim mai bin diddigin tsarin shugabanci a nahiyar Afirka ta ce Najeriya ta ci bayan matuƙa a ɓangaren shugabancin al'umma, musamman ma cikin shekaru 10 da suka gabata. Ga ƙarin bayani da Ubale Musa ya aiko mana daga Abuja.
Wani sabo na rahoto bisa mulki a nahiyar Afirka da yi ya ce tarayyar Najeriya na zaman ta baya ga dangi bisa harkar mulki a tsakanin al'ummarta. Rahoton Mo Ibrahim da ya nazarin mulki a tsakanin ƙasashe 54 na nahiyar da yi ya ce Najeriya ta gaza ta fannoni daban-daban cikin harkar mulkin. Ƙasar dai ta koma ta 11 cikin mafi lalacewa a nahiyar sakamakon rashin tsaro da tattalin arziki a shekaru 10 da suka gabata. Rahoton dai ya kuma ce Najeriya ta gaza a yakar hanci, sannan kuma ta gaza a tabbatar da 'yancin awata ta fannoni daban-daban. Rahoton dai ya ƙara fitowa fili da yadda tsarin demokuraɗiyyar tarayyar Najeriya ke neman gaza kaiwa ga biyan buƙatar miliyoyi cikin ƙasar da ke da babban fata kansa. Isa Yuguda dai na zama tsohon gwamnan Bauchi, da kuma ya ce abin da ke akwai a tarayyar Najeriya na da ruwa da tsaki da gazawa ta tsohuwa ta gwamnatin ƙasar.
Kowane shugaba dai ya zo yakan yi abin da zai iya yi ne. Waɗansu Allah ya ba su basira, waɗansu kuma Allah ba su basira ba. A yanayin yadda shi Tinubu ya karɓi Najeriya a hannun shi baban Buhari, abin ba daɗin faɗi, kuma kowa ya sani. Bashin da aka ce wanda ya zame wato kowane wata abin da ake tarawa na kuɗi cikin baitul mali 97% ana sa shi ne a biyan bashi. Kaga wannan gwamnatin kusan sai dai mu gode ma Allah, kasan nan bata fashe ta rabu ba. Ana tafiya tale-tale, Allah ya karkata mu har muka tsaya.
Kokari na komawa tushe ko kuma neman rushe lamura kusan ɗaukaci na shekaru 10 da suka gabata da sun faru ne a ƙarƙashi na masu tsintsiyar tarayyar Najeriya. Akwai da zargin APC da ta karɓi mulki a shekara ta 2015 cikin alƙawarin gyara kurakuren PDP ta ƙare ne da ƙara rusa ɗaukacin ginshiƙin harkokin mulkin. To sai dai kuma abin da ke faruwa a shekarun APC a tunanin Abdullahi Umar Ganduje da ke zaman shugaban jam'iyyar APC mai mulki na ƙasar na kama da ƙoƙarin ɗaukar saita cikin ƙasar da ke tangal-tangal.
Kai ma ka san ba da gaske suke ba, kuma ka san duk wanda yake da ciwo, musamman ma in ciwon nan wato ya ƙasaita sai an yi masa wato fiɗa, ka san dole ne ya ji zafi. To yanzu a wannan lokaci muke na jin zafi, amma kuma idan lokacin ciwo ya warke, to ka san kowa zai ji daɗin jikinsa. Haka ma wato tattalin arzikin ƙasar Najeriya yake.
Ta yi rawar gani a matsayinta na mai mulkin Najeriya.
Ta yi rawar gani, tana kuma rawar gani.
Fatan sauyi zuwa gaba ko kuma nisa a cikin rudani. Najeriya da ta daɗe tana karatun sauyin, amma ko daga dukkanin alamu tana ƙara ganin sauyi irin na mai haƙa na rijiya. Farfesa Attahir Jegade ƙwararre ne a cikin harkar mulki da siyasa, kuma ya ce mai da siyasa zuwa batu na sana'a ne ya kai ƙasa cikin rudin da ke da girman gaske.
Kasarinsu sun ɗauki siyasa ciniki ne, sana'a ce, kaɗan sa kuɗi kaɗan ka fitar da riba mai yawa. Ba su damu da ainihin yadda za a yi amfani da mulki da tsari na gwamnati ba domin a amfani jama'a, a biya bukatunsu, a walwale matsalolin da suke fuskanta, a tabbatar ana ci gaba. To wallahi wannan matsalar a Najeriya ta yi yawa, dole sai an san yadda za a magance ta.
Najeriya dai ta hau daidai a cikin saho cikin batun lalacewar na ƙasashe irin na su Nijar da Burkina Faso, ita kanta ƙasar Mali da ke a ƙarƙashin na mulkin soja a yanzu. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
A jamhuriyar Kamaru kuwa, bayan kwashe sama da kwanaki 40 a ƙasar waje, shugaba Paul Biya ne ya koma ƙasar ba tare da nuna alamun rashin lafiya ba kamar yadda aka yi ta yayatawa, musamman ma a shafukan sada zumunta da ma wasu kafafen yada labarai na cikin gida da wasu ƙasashen ƙetare. Wakilinmu Zakari Sadu ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Duwala.
A nuna shugaban ƙasar mai shekaru 91 a gidan talabijin na ƙasa lokacin da yake sauka daga jirgi, inda ya dinga musabaha da jami'an fadarsa na tsawon lokaci, wanda ke nuna alamun shugaban na cikin ƙoshin lafiya. Magoya bayansa da suka mamaye tituna sun nuna farin cikin su tare da buga ganga da raira waƙoƙi ɗauke da hotunansa a lokacin da shugaban ke wucewa don tafiya fadarsa. Ina masu cewa ina tsohonmu yake, to gashi yana nan. Mun zo wannan wajen domin tarbar tsohonmu mai ƙasa wanda ya shige a gabanmu ɗazun nan, muna farin ciki.
De la vérité, la manifestation de sa santé.
Gaskiya ta bayyana kan lafiyarsa, shugaban ƙasa ya dawo, muna tare da shi har zuwa 2025.
Avec lui en 2025.
A yi ta kwankwanto kan halin lafiyar Biya da kuma inda ya tafi bayan da aka daina jin ɗuriyarsa tun bayan taron da ya halarta na ƙasashen Afirka da China a birnin Beijing a watan Satumba. Alhaji Lulwanu Sharubutu, ɗan jam'iyya mai mulki a Kamaru, ya ce wannan mulki na Biya sai mutuwa karaba.
Bar layin gizon nan, ƙarya ne gare su. Shi shugaba Paul Biya Allah ne ba shi, kuma Allah ne zai karɓa hannun shi, ba wani wanda ya sai karɓa. Kowa zai yi mutuwa, kowa zai kuma na ciwo. To kaga duk ƙaryan da suka yi hankali ma nuna shi a wani ƙasa wai ya mutu. To yanzu waye ya ƙarya? Gashi ya dawo, kuma aiki ya je yi na Kamaru.
A ranar 8 ga watan Oktoba ne gwamnatin ƙasar ta fitar da sanarwar bayan da aka yi ta jita-jita, inda ta ce shugaban ƙasar ya kusa komawa gida. Sannan a hukumance gwamnati ta haramta wa kafafen yada labarai na cikin gida tattaunawa kan yanayin lafiyarsa. Har ila yau shugaban na Kamaru bai halarci babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudanar a birnin New York ba. Suleiman Yaro Matan Hausa, ɗan jam'iyyar MRC a Yawunde, ya ce.
Mazauna 'yan siyasa, 'yan adawa, ba za mu so mu zaɓi cewan a'a mu da shugaban ƙasa wanda ya jaddada siyasan shi ba zai so cewan abokin adawan shi a'a su raba gari a mutuwa ba. Wannan kaga wa'adin Allah ne, amma a takara ake tsammani. Ita jam'iyya mai ci, jam'iyyar shi shugaban ƙasa, sun yi amfani da wannan dama domin su nuna, su duba matsayinsu a tsakanin ya suke da al'ummansu.
Dawowar ta Paul Biya ta kawo ƙarshen jita-jita da ake yaɗawa cewa ya